Aikowa da godiya. Sai yasa ba abin da za mu ga irin waɗannan bayan Allah illa Allah ya saka ma da alkhairi, kai ma Allah ya haɗa mu cikin ladan. Sukan ce yadda muke zaunan nan tare da ku muke karatun nan, su ma haka aka samu ci gaba, yayi su buɗe suna zaune, an gane, su buɗe littafin suna fa wata duniya fa daban, ba fa Najeriya ba, an gane, amma sun ce muna tare da sai sa wani sai mukan dan saurara, an gane ko, a fara din tare da su. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To muna cikin mutafarriqatun fi fadail Abi Bakrin. Malam Musa, yanzu muka fara da mu, muna cikin wato wasu falala ce ta Sayyidina Abubakar daban-daban, an gane, wanda ya tattare mana su yanzu waje guda, shine ma'ana mutafarriqatu, wasu falaloli ne na Sayyidina Abubakar daban-daban, shine ya haɗe mana su ya mana su babi guda, wanda shine ƙarshen babun ma, shine ƙarshen falalar Sayyidina Abubakar da zai tattare mana. Yace qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa: haddathana Abu al-Yamani akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf, dan Abdurrahman bin Auf ne, an gane, wani yana daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, yake ba mu labari, ya ce anna Abu Huraira, Abu Huraira ne radiyallahu anhu, qala, ya ce sami'tu Rasulullah, na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kuli, yana cewa bainama ra'in, wani mai kiyo ne, fi ganamihi, yana cikin dabbobinsa, ada alaihi dhi'bu, sai wata kura ta mata ta'addanci, ta lallabo ta lallabo, fa akhadha minha shatan, ta warrace wata tinkiya ko rago daga cikin dabbobin nan. Fada laba ra'i, sai mai kiwon nan ya bita dan ya kwato, ba irin mu ba ne matsorata, an gane, ya bita a guje dan ya kwato me, ya kwato tinkiyarsa, ya kwato ragonsa. Faltafata ilaihi dhibu, sai wannan kure, wannan kurar, an gane, sai ta waiwayo, sai ta man magana. Kaji mu'jiza ce mala, ta man magana, ga tabbatin dabba ta magana, sai ta man magana. Faqala, sai kuran nan ya ce Allah yawma sabai, to zai kula da ita yawma sabai kuma? Gashi can alqala al-Hafiz Ibn Hajarin na kuma kasan al-Hafiz Ibn Hajar ya ce qala Dawudi ma'anahu, ma'anar wannan magana, mallaha yawma yatruquha as-sabu, wa zai kula da ita lokacin da zaki zai kawo mata farmaki wannan dabbobin naka? Mallaha, wa zai kula da ita yawma yatruquha as-sabu, shine ala asadu, zaki zai kawo mata farmaki. Fatafarru anta minhu, kai ma ka ji tsoron wannan zakin, ka falle ka gudu. Faya akhudhu minha hajatahu, ya ci ya more, ya za ka yi? Ya ɗebi dabbobin nan naka ya ci ya more, ya za ka yi? Wa zai kula da ita? Wa atakhallafa ana, ni kuma in tsaya ina gefe, in ji fa kure din ya ce in tsaya ina gefe, la ra'iya laha yawma idhin, ba wanda zai gadin ta gairi in ba ni ba, ni zan rinka gadin wannan dabbobin naka, ba mai kiwon dabbobin nan in ba ni ba. Yake gaya wannan, yanzu za ka biyo ni ka ce za ku ƙwace. Wakila, waɗansu suka ce innama ya kunu zalika, ka san lokacin da wannan abin zai faru, inda al-ishtigali bil fitani, yayin da za a shagala da fituntunu, fituntunu na rayuwa, masifu na rayuwa za su yawaita ga mutane. Fatasiru al-ghanamu, dabbobin da kake kiyo dole ka watsar da su hamalan, su zama babu wanda zai kula da su, kai ma kana ta kanka. To ga sanan ku yanzu yan Boko Haramun sun famma, yan kidnapping sun famma, kana kallon dabbobin naka za su watse. Malam, ba an tawo lokacin ba. Fatan habu hasiba'u, su watse su jeji dabbobi malam, zakuna su yi ta ainihin wato farautarsu suna ci a bulus. Fa yasiru zu'ibu, to a wannan lokacin kura ce za ta zamo karra'ilaha, ita za ta zamo mai kiwon waɗannan dabbobin, limfiradihi biha, saboda shi kaɗai zai kaɗai ta da su, kowa ya yi ta kansa. Malam, an fara zuwa lokacin fa, yanzu nan tashin hankalin bai fara zuwa ba malam. Irin waɗannan dabbobin suna nan, akwai wanda yake da dabba 1000, amma yanzu ya gudu ya bar su, sun watse. Za a yi nan gaba malam. To a daidai wannan lokacin ne shine shi wannan kure yake ba wa wannan sahabi labari. Tun daga wannan lokaci shine ya lallabo, ya lallabo malam, ya bar dabbobin nan, an gane, ya gangaro.
Ya zo ya samu annabi yake ba shi labari. A wata ruwayar mun karanta, an gane, ya ce a yau ka ji kure da magana, kai abun mamaki. Ya ce ya kai da abun mamaki da ƙiƙi da kai, ga annabi can a masallaci yana shirintar da al'umma, kana nan kana kiwo, ka ƙi ka musulunta. Akwai daƙiƙi irin ka, akwai abun mamaki irin ka. Sai ce to yanzu a zai mun gadin dabbobin? Sai da ce zan gaje ma, je ka dawo ka musulunta. An gane, ta tsaya ta yi gadin dabbobin, ya gangaro ya ba wa annabi labari, ya musulunta, ya koma ya tada dabbobinsa. Duk wannan ma ya tabbata, ya inganta, duk a zamanin annabi aka yi. Karama ce da mu'jiza ta annabi ita ta tabbata ga wannan bawan Allah. Duk mu'jiza annabi ce wannan. Kuna gane karatun da kyau? Wa baina rajulin, annabi yana ci gaba da ba mu labarin wani mutum ya suƙu bagaratan, shi ma yana kora wata saniya, kada hamala alaiha, ya labta mata kaya. Kasan saniya ba a labta mata kaya. Faltafatat ilayhi, sai saniyan nan sai ta wayoyo ta kalli wannan mutumin. Fa kallamatu, ta man magana. Fa qalat, tace inni lam ukhlaq li hadha, ni ba halice ni da a ringa labta min kaya ba. Wannan sai su jaki, sai su jaki. Walakin ni khuliqtu lil harthi, ni an halice ni dan noma. Fa qala nasu, mutanen da suke wajen sai suka ce subhanallah. Labarin nan da annabi yake bayarwa, sai mutane suka ce kai subhanallah, irin subhanallah ta ban mamaki, kai abun mamaki. Qala annabiyyu, sai annabi ya ce fa inni uminu bi zalika. Ga falalar sai na Abubakar din kenan, ni na yi imani da wannan abu ya faru. Wa Abubakarin, sai na Abubakar ya yi imani da hakan. Wa Umar bin al-Khattabi, sai na Umar ya yi imani da hakan. Saboda ya ga mutane a wannan lokacin, mutanen da suke wajen su sun yi mamaki, ba su yi imanin da hakan ba. A lokacin ba sai na Abubakar, a lokacin sai na Umar baya nan, Abubakar baya nan. Annabi ya ce wannan labari da nake baku na wannan kure da ya yi magana da wannan saniya da ta yi magana, na yi imani da hakan ya faru. Kai sai na Abubakar ya yi imani, shi ne falalar sai na Abubakar ɗin. Allah kuna ganewa? Sai na Umar ya yi imani da hakan. Wannan ba ƙarshen falala ba ce? Baka nan a shaida maka, baka nan a gabatar da yardarka da imaninka. Annabin Allah, annabin Allah ya ce wane ya imani haka, ko ka ta goma shi malam, imaninka ya kai ko falalarka ta kai, darajar ta kai, har da annabi zai shaide ka akan wani abu da ake mamaki, ko ba za a yi imaninsa ba, amma annabi ya ce ni na yi imani. Sai da Abubakar da Umar sun yi imani a ya shaide su. Sai dai falala ai kun gane karatun ku. Sai ra'aytuni a baccin kenan, sai annabi ya mafarki. Mafarkin annabawa gaskiya ne, duk mafarkin da annabi ya tabbasa ne shi. Sai ya ce sai na ganna a baccin ala qalibin, a bakin wata rijiya, alaiha dalwon, akan rijiyar ko a gabar rijiyar akwai guga. Fana za'ati minha ma sha Allah, na zura wannan guga cikin rijiyar, na jawo ruwa iya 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 jan da na yi, Allah ne kaɗai ya san iya jan da na yi, in ji annabi. Summa akhadhaha Ibnu Abi Quhafata, sai Ibnu Abi Quhafa ya karɓa, shine halifa ashe na biyu, haka yake nuna mana shine halifa na biyu. Fa naza'a zanuban aw zanubaini, sai ya ja guga ɗaya, ya ja zanuba nan katon guga ake nufi, sai ya ja, ba ce zunubu ba, an ce zunubu shine zunubai, zanubu katon guga, fataha ake mara. In ka ce zu, to ya zama jami'i ne na zunubi. Zunubu, zanubu, da Allah kuna ganewa, katon guga. Sai ya ja guga ɗaya, au zanubai ne ko guga biyu. Wa fi nazaihi dhafun, ajan da yake akwai rauni. Wallahu yaghfiru lahu dha'fa, Allah kuma ya gafarta min raunin. Ana nufin shugabancinsa da yayi bai daɗe ba, shekara 2 yayi, shekara 1 da rabi zuwa shekara 2 yayi. Kuma faɗaɗawar daular musulunci bata faɗaɗa zamanin sa sosai ba, shine ma'ana raunin da ake nufi. Ba rauni na imani ba ne, ba rauni na shugabanci ba ne. A daidai lokacin da ya hau, da ya daɗe shi ma irin daɗewar da sai na Umar yayi, da ko ina addini sai ya kai, don yana da zafi, dan shi ya fara naɗa tawagar da aka je aka yaƙi Musailamatul Kazzabi, wanda ya ridda, duk yan ridda shi ya lallasa su suka dawo, wanda bai dawo ya tafi lahira. Yana da rauni zai yi haka? Ba wannan raunin ake nufi ba, daular kan bata daɗe ba, da faɗaɗa ba, shine raunin. An gane? Don haka shekara 2 da 'yan watanni ya rasu. Sai na Umar ya da shekara 10, kakwaye zai daɗe, shi ne gaji.
Summa akhadha summa istahalat gharaban. Yace sai gugan nan ya canza daga guga ƙato sai ya koma gharaban, ƙaton guga, shi garbu. Fa akhadha Ibn al-Khattabi, sai Ibn al-Khattabi ya karɓi wannan gugan. Falam ara abqariyan, ban ga mai ƙwaƙwalwa ba, intelligence, an gane, shine abqariyan, ban ga mai kaifin basira da ƙwaƙwalwa ba, minan nasin, daga mutane, yanzu naza Umar, da ya ja ruwa, ma'ana yana nufin ya shugabanci irin shugabancin sai na Umaru. An gane da kyau ko? Hatta daraban nasu bi atanin, har sai da mutane suka sha suka koshi, shine daraban nasu bi atanin. Malam, musulunci a zamanin sai na Umar da ya faɗaɗa, kuma ya zo da abubuwa na initiating da shi ya kirkiro, shi ya zo da su na ci gaban musulunci, na faɗaɗar musulunci. An gane ko? Kuma babu wanda ya taka shi. An gane, babu wanda ya kawo wani latsi daga kafirai ko munafikai, hatta munafikai ba su isa su bayyanar da munafuncinsu ba a zamanin Sayyidina Umaru. Shine ƙarfin da ake nufi a nan. An gane, tunda ya daɗe, idan ka daɗe kana shugabanci sirarewa ake yi, rena ka ake yi, amma banda Sayyidina Umaru ya shekara 10 amma ba a samu rauni ba. Ina fatan an gane ko? Shine lokacin da ya ga zai fara samun raunin, ya fara tsufa, ba shine ya addu'a ba, ya ce ya Ubangiji ko karɓi raina, ya ce ya Ubangiji qad da'ufat ko, an gane, qad kabirat kabirat sunni wa da'ufat quwwati, wantasharat ra'iyati, faqabidni ilayka ghayra mudayyin wala mufarridin. Idan ka san ba za ka yi shugabanci ba, ka miƙa mala. Idan ka san ka zo ka ta fara rikicewa, an gane ko, ka fara rauni, ka yarda ka ba da mulkin ga samari malam, masu jini a jiki, masu ƙwaƙwalwa. Malam, shugabanci sai da lafiya, shugabanci sai da ƙwaƙwalwa. Baka ji ya ce abakariyan ba, an gane? Amma kana da tushashe ƙwaƙwalwa daƙiƙi, ba abin da ya dame ka illa ka cika sha kawai. Ya kamata ka ba da mulkin malam, ya kamata ka hora. An gane da kyau ko? Ko ka fara tsufa, an bi buƙata da lafiyarka da kuzarinka, an gane, da ƙuruciyarka, to mulki ya fi tafiya daidai malam. Sai sa yanzu ko kuma yi ku yi nazari yanzu za ku yi zaɓe, ko ba haka ba ne? Ya kamata ku yi nazari. Duk mutumin da kuka san ya kai 60 70, kar ku zaɓar, wallahi billahi lazi dan 50 za ku zaɓa iri na. Allah Allah, wanda yake da lafiya, lafiyayye, abakari abakari malam, mai ƙwaƙwalwa daidai gwargwado, in ya haura ba matsala, amma wallahi kar ku haura dan 70, wallahi kar ku a hainin zaɓi ɗan 70, ɗan 80, duk ku rabu da su malam. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Ana buƙatar kuwa. Sai da na Umar da yake mai imani ne, mai tsoron Allah ne, da ya ga ya fara raunin, ya nemi Allah ya karɓi ransa, nan da nan Allah ya karɓi ransa. Sun kuwa ya ce ka karɓi raina ba tare da na tozartar da talakawa ba, tunda ba zan iya ba, ba tare da na yi sakaci ba, saboda ba zan iya ba, tunda na tsufa. Idan ka tsufa, sakaci za a samu a wajenka. An gane ko? Idan kai rauni, sakaci za su ba abin da za ka iya. Idan ka gaggwama lumfashi, sai jinin ka ya hau, saboda rauni da kai, saboda tsufa da kai. Amma a sami yaro mijin ƙarfi malam, wanda zai faɗa ya bala'i ya masifa a jishayinsa. An gane, inda za a ji lallai duk abin da ake buƙata zai kai, ba za ka bar talakawa a kaskance a wulakance ba malam. An gane, ana ta tozarta su. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Nan daɗewar da ya yi malam shine kada annabi yake cewa hatta daraban nasu bi adanin. A zamaninsa sai da musulunci ya zo Najeriya. Allah, har Najeriya sai da ya zo musulunci, domin a zamaninsa musulunci ya je Misra. In ko har ya je Misra, an ce ya shigo ƙasar nan, saboda muna da ainihin alaƙa da su ta cinikayya. Ina fata an gane, mutanen mu a ƙasa nan ta hanyar Katsina suke tafiya har Misra, sai su siyo fatu, an gane, su kai fatu, su kai hauren giwa da shauransu. To a wannan lokacin ake sare musulunci ya shigo nan, tunda dama musulunci ta ina ya zo mana? Ta yan kasuwa. Ba wani malami ne ya taso ka ta fara malami ya zo ya kawo musulunci ƙasar nan ba, yan kasuwa ne. Da ƙarshe kuma sufaye suka shigo don su yaɗa sufancinsu. An gane, ba yaɗa musulunci ne kansu ba, yaɗa sufancinsu suka zo. Ya saka kuma ai ba zai yi su yaɗa ainihin sufanci ba sai sun musuluntar da ku, sai a musuluntar da ku, sai a laƙanta muku ɗariƙa. Na fata gane, eh, ku ta fama da ita. Allah ya tsare, Allah ya ke. Yasa yanzu kake ta ganin kamar sababbin abubuwa suke ganin an zo da su, ba sababbi ba ne, ku aka zo muku da sabo. An gane, ku ne abin da aka zo muku da ku na ɗariƙa sabo. Amma yanzu abubuwan da ake zuwa da su na hadisan annabi sahihai tun tale-tale shekara 1000 muke faɗe da wani abu, ko ba ka ba ne? An gane, ku ne a ƙarni ƙarnin nan, yan kwana-kwanan nan An gane, musuluncin ya zo muku, to kuma ya zo muku a baibai, ya zo muku daga jahilai. Allah, ana gane wannan karatun? Wannan ba falala ce ta sayyidina Abubakar ba, da annabi ya faɗi labarin me? Ya faɗi labarin shugabancinsa, kuma iya yadda ya faɗa ɗin haka ya faru. Shekara 2 yayi, dole ba ta faɗaɗa ba, ya tafi. Sai da na Umar ga falalarsa, shi ma ya zo sai da shekara 10 da 'yan watanni. An gane, sai da na Usman ya shekara wajen nawa? Ina jin wajen ko 7 ne ko 8 ne shi ma. Sai da na Ali ya shekara wajen 4. Ina fata an gane, shi ma bai daɗe ba. To haka aka yi. قال الإمام البخاري: حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله حدثنا عمر بن سعيد عن ابن أبي مليكة أنه سمع ابن عباس، يا جاء عبد الله بن عباس يقول هنا cewa وضع عمر، an ɗora Sayyidina Umar ala saririhi, akan makara. Sariri nan makara ake nufi. Fatakannafa hunnasu, mutane suka kewaye shi kuwa, ya da'una, suna ta addu'a, wa yusalluna, ane ma sallah, sallar jana'iza, qabala an yurfa'a, kafin a daga, kafin a ɗauke shi, ana taimar addu'a, ana taimar sallah, ana taimar addu'a malam. Wa ana fihim, ni ma Ibnu Abbas ina cikin waɗannan mutanen. Falam yaru'ni, babu wani abu da ya gigita ni, illa rajulun, sai wani mutum na ji, akhizun bi mankibi, akhizun mankibi, ya riƙi kafaɗata, ya dafa kafaɗata, ya riƙe ni. Fa iza Aliyun, ina waigawa ga yana ga sai na Ali. Iza fujaiya kenan. Fa iza hiya su'banun ko mubinun. Fa iza Aliyun, iza ake ce mata fujaiya. Muna da iza ash-shartiyya da iza fujaiya. Wai kawai sai na ga sai na Ali ne wanda ya dafa kama da nan tawa na hannu ɗan gigita. Ka san wani ka taba ka ba tare da ka sani ba, sai ka dan gaban ka ya faɗi. Ya ce sai na ga Aliyu bin Abi Ɗalibin ne, fatarahama ala Umara, sai ya ce Allah ya ji kan sai na Umaru, Allah ya sai na Umaru rahama. Akwai gaba tsakaninsu zai ce Allah ya ji kansa? Kai dan shiya da kake cewa akwai gaba tsakaninsu, babu wata gaba tsakaninsu wallahi, ko musu kala zarra. Fatarahama ala Umara, ya ce Allah ya ji kan sai na Umaru, Allah ya ji kan sai na Umaru. Wa qala, sai ya faɗa ya ce ma hallabta ahadan ya Umar, baka bar wani mutum ahabba ilayya ba, wanda na fi ƙaunarsa, an alaƙa in gamu da shi, an alaƙallaha, in gamu da Allah ba, bi misali amalihi, da irin kwatankwacin aikinsa, minka, kamar kai. Yanzu dai babu a duniya. Sai na ne yake ban sai na Umaru, ya ce ya sai na Umar, to menene a ɗan shafa? Gaji tana to ɗan shafa ko na ji tana ta sauro yana cizo kake nufi ko? Ni ma na ji wallahi. Da Allah ku ji ban fa, babu wani mutum da ka bari yanzu a duniya irin kwatankwacinka da nake so a ce yau na haɗu da Allah da kwatankwacin irin aikinka, irin aikin Sayyidina Umaru. Sayyidina Ali yake buri ya je wa Allah da irin wannan aikin. Ya yadda Sayyidina Umar ya fi shi daraja kenan ko ya fi shi ɗaukaka, ko baka ji wannan yabon ba? Kuma haka yake a wajen Allah, daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umaru, sannan sai Sayyidina Usman, sai Sayyidina Ali. Ko ka ce sai Sayyidina Ali, sai Sayyidina Umar din, sai Sayyidina Usman. Anan an ce in ka bambanta babu tafaduli a junansu. Idan ka ce sai Sayyidina Ali sai Sayyidina Usmanu, ko sai ka ce sai Sayyidina Usmanu sai Sayyidina Aliyu, malam Ahlus sunna sun tafi akan haka, ba matsala. Amma akan Sayyidina Abubakar da Umar ba tantama, ka ce daga Abubakar sai Umar. Amma akan Sayyidina Usmanu da Aliyu akwai tantama, ba aka gabatar a ciki, don da gabatar yayi. Da Allah kuna ji fa. Wa aimullahi, ya ci gaba da yaban Sayyidina Umaru, sai ya ce na rantse da Allah, in kuntu la'azunnu, daman na kasance lalle ina zaton an ya ja'alaka Allahu ma sahibaika, na tabbatar Allah sai ya haɗa ka tare da abokanka. Inji ba Sayyidina Ali, na tabbatar sai Allah ya haɗa ka da abokanka. Wa hasibtu anni kasiran, domin ni na ji mafi yawa, mafi yawa, asma'un nabiya, na sha jin annabi ya kula yana cewa, annabi ne da bakinsa fa, in ji Sayyidina Ali, ya ce na sha jin sayyidina Rasulullah yana cewa zahabtu ana wa Abubakar wa Umar, na fita na je waje kaza da ni da Abubakar da Umar.
Wa dakhaltu, na shiga, ana wa Abubakarin wa Umar, na shiga guri kaza da ni da Abubakar da Umar, na fita na je waje kaza da ni da Abubakar da Umar. Me yake nunawa? Aminansa ne, kullum suna liƙe, kullum suna tare, ko'ina za su je suna tare. Ya ce wannan na sha jin Annabi yana faɗa, wannan shi yake nunawa daman na zaci na kuma tabbatar da wahala Allah bai haɗa ka da kai da su ba. Kashi ko Allah ya haɗa ka ɗin. A ɗakin Sayyida Aisha aka binne shi shi ma. Ga kabarin Sayyidina Rasulullah, ga kabarin Sayyidina Abubakar, ga kabarin Sayyidina Umaru. Sayyidina Ali ne fa yake wannan yaba. Aminin Annabi ne, aminan Annabi ne Abubakar da Umar. Kaji falalar Sayyidina Abubakar din da yake nuna ma. Kaga wannan ya mata furrubin ce, wata falala ce ita ma ta daban, in ji malam. Ina fatan an gane ko. Aminan Annabi ne, yadda a duniya suka liku suka shaƙu, ko ina suna tare, malam, a lahira ma sai Allah ya haɗa su. Ga kabarin Sayyidina Rasulullah, ga kabarin Sayyidina Abubakar, ga kabarin Sayyidina Umar. Ko minti 5, minti 3 ba a yi. Inda an gama sallah ne za a tashi wasu su fara ko ziyarar kabarin Annabi. In kaga ba a ziyarar kabarin Annabi, to in Allah yadda a sallah ma za a yi musu addu'a. Assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Sai na Abubakar da Umar sun shiga wa ala ibadillahi salihina. Kaga duk mintuna sai an musu addu'a. Yanzu in kai ba kai, wani yana nan yana musu, dan wani yana nan yanzu yana sallah yana tahiyya. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Kai, a haramin Annabi ana gama sallah wasu za su tashi su tafi ziyarar kabarin Annabi. Da an gaida Annabi za a yi wa Sayyidina Abubakar da Umar, an gane, sallama, za a yi musu addu'a. Malam, wa yake waɗannan? A duk duniya babu, a duk duniya babu, malam. Miliyoyin mutane daidai da in an daɗe minti 5 ne wannan mubasharatan ɗin, kuma na ce ma a cikin sallah ne musu. Don ga cewa la ibadillahi salihin, su waye suka fi bautar Allah nagartacciya ma sama da Abubakar da Umar? Ai babu, ai babu. To a tahiyya kullum sai an musu addu'a, an gane ko? To me bakar addu'a ka, me tsinuwar ka za ta yi musu? Eh, kai za ta koma kanka, kai za ka lalace, gwanda ka daina ma. Duk mintuna sai an musu addu'a, su fiyayyin bayi sai an musu addu'a, malam. Bayan Allah mu'mine sun musu addu'a, kai ma ka zo kana tsine musu. Waye tsinan ne in ban da kai? In dai kai nazari, Allah ya shirintar da kai in zaka shirya. Ba za ka shirya ba kuma Allah madaukin sarki ya maganin ka da gaggawa. Da Allah kuna jin Sayyidina Abubakar abin da Sayyidina Aliyu abin da ya faɗa, wani yabo ne yake musu nan, malam. An gane, ita ce falalar. An gane, na fito tare da Sayyidina Abubakar da Umar, na shiga da ni da Abubakar da Umar, na je waje kaza da ni da Abubakar da Umar. Malam, aminansa ne, duk inda zai suna ina tare da su, duk inda Annabi zai yana da su. Sannan ka zage su ka kwana lafiya? Eh, aminan babanka yanzu a ji kana zagin aminin babanka a ce kai mutumin arziki ne? Allah ya tsare. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya faɗa ya ce haddathana Qutayba, haddathana Abdul Aziz ibn Muhammadin an Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'imar rajul Abu Bakrin. Kalmar ni'ima yabo ce. Madalla da mutum Abu Bakrin. Malam, sun sami yabo. Madalla, kai jinjina, kai yabo ya tabbata ga Sayyidina Abubakar Siddiqu. Madalla da Abubakar Siddiqu. Balarabe in ya ce ma ni'ima, ƙarfin goye ma, ya yarda da kai, ya amince ma, daidai yake da kamar Allah ya yarda da Sayyidina Abubakar da Annabi ya taɓa faɗi wata rana kan mumbari din. Allah ya yarda da Sayyidina Abubakar. Ni'imar rajulu Abubakar, ni'mal abdu innahu awwabun. Ko ba haka Allah ya faɗa Annabi Ayyuba ba? Haka Allah ya faɗa. Ni'ima, jinjina malam, da yabo ya tabbata ga Annabi Ayyuba. Ni'imar rajulu, kai jinjina ta tabbata ga wannan bawan Allah Abubakar. Sai na Rasulullahi ne bai faɗa da bakinsa yake.
faɗa sai da na Abubakar, ni'mar rajulu, kai madalla, jinjina da yabo ya tabbata ga wannan mutumin, wa Umaru, sai da na Umaru. Ni'mar rajulu, kai jinjina da yabo ya tabbata ga Abu Ubaidata bin al-Jarrahi. Kai ni'mar rajulu, madalla, yabo ya tabbata ga wannan mutumi Usaid bin Hudayr. Ni'mar rajulu, kai madalla da Thabit bin Qais bin Shammas. Ni'mar rajulu, madalla da wannan bawan Allah Mu'az bin Jabal. Ni'mar rajulu, dan Allah ku ji fa, madalla da wannan bawan Allah Mu'az bin Amr bin al-Jamuhi. Mu'az bin Amr bin al-Jamuhi, wannan duk sabon annabi ne da annabi yake musu kirari, yake yabon su. Wannan yabon gashi nan wa ka fara ambata? Sai na Abubakar Siddiq, shine falalar. Neman rajuli Abubakar, neman rajuli Umaru. Allah ka ji fa, aminan sai na Rasulullahi da kuma waɗansu ma, duk waɗannan shaida ce ta Allah ya yarda da su, shaida ce ta 'yan gidan aljanna ne. Malam, annabin Allah ya yi waɗannan mutane, malam, an gama. Wallahi ba mu buƙatar yabanka, na rantse da Allah, kai dai yanzu ba mu buƙatar yabanka ga waɗannan bayan Allah. An gane, masu yabo sun yaba, wanda shi muke buƙatar yabansa sai da na Rasulullahi ya yabe su. Waye ga kuma dan baka yabe su ba, kai asara. Qala Ibn Abi Shaybata, Ibn Abi Shayba ya fada rahimahullah fil musannafi, a littafinsa Musannaf, haka ake cewa Musannaf na Ibn Abi Shayba. حدثنا وكيع عن عبد العزيز بن عبد الله الماجشون عن محمد بن المنكدر عن جابر، دك جابر دان عبد الله، قال يتي قال عمر، ناجي سيدنا عمر ياتي أبو بكر، سيدنا أبو بكر، انجي سيدنا عمر فا سيدنا، مالا shugabanmu ne. Wa a'taqa sayyidana, kuma ya yanta shugabanmu, yani yana nufin Bilalan, Bilalu, Sayyidina Abubakar ne ya yanta shi. Sayyidina Umar nan, wannan ba yabo bane? Shugabanmu ya yanta shugabanmu. Sayyidina Abubakar shine shugabanmu, kuma ya yanta sayyidana. Bilal yake yabo a nan wajen. Ya yabi Sayyidina Abubakar a matsayin shine shugaba, sannan ya yabi mai Sayyidina Bilal a matsayin shine shugaba shi ma. Qala al-Hakim rahimahullah fil Mustadrak, a cikin littafinsa al-Mustadrak, ce haddathana Abu Bakar bin Ishaqa أخبرنا إسماعيل بن قتيبة حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة، لك سيدة عائشة رضي الله عنها، قالت تتي أعتق أبو بكر رضي الله عنه سبعة. سيدنا أبو بكر يا أنت متاني قد بكوي ممن كان يعذب في الله. Duk mutanen nan guda bakwai suna daga cikin waɗanda ake azabtar da su saboda sun yarda da Allah, saboda sun yi imani da Allah, saboda suna bin Allah. Minhum, daga cikin su, Bilalun, akwai Bilalu, wa Amir bin Fuhairata, da Amir dan Fuhaira. Danginsa sun kama yi suna azabtar da shi malam, a fito da shi rana malam, bana jin an gane ko akwai wata duniya ko akwai wani guri da ya fi Saudiya rana. Tana da tsananin rana malam, ranarsa duk ta linka tamu, mu ma muna kama da irin tasa, amma sun linka ma rana. Ga duwatsu, wani duwatsun ya su kara garin zafi, sai sa za ka ji labarin Saudiya ba sa rayuwa da rana, duk harkokinsu yanzu da dare suke yi, tun da ma zamanin annabi har yanzu. Dan za ka ji an ce ba sa fitowa su yi noma da daddare, su yi ban ruwa da daddare. Ka gani, ina nuna ma tun tala-tala suna gudun wannan zafin. A irin wannan ranar, a irin wannan duwatsun, za a zo a shimfiɗe mutum, a dora ma dutse, kuma a ringa tafka. Sai na baka sai ya zo ya ce, nawa za ka sayan min da shi wannan bawan naka? A zuga mar kuɗi malam. Sai ya ɗebo kuɗin nan, baya neman tayi, don ka taya ne sai isar malama. Ya ɗebo kuɗin ya siya ya yanta shi. Sai na bakar shi kaɗai ne wannan mutum bakwai ya yanta. Wannan ba falalarsa ba ce? Dukkansu kuma suna da cikin manya-manyan sabon annabi, mumine malam. Ina fata an gane, manya-manyan sabon annabi. Bilalun, ga dai Bilal yana cikin su, in ji sai da Aisha. Ga Amir bin Fuhairata yana cikin su. In ka bi tarihi zaka ji shauran ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Malam sai yanzu ya karasa maka, sai anan aka hada falalar sayyidina Abubakar. Wannan bawan Allah iya ƙoƙarin sa kenan, iya binciken sa kenan, domin ya ce as-sahihul musnad.
Hadisan da iya bincikensa yake ganin hadisi sahihi akan falalar Sayyidina Abubakar. Amma karka ɗauka sun gane su kenan, akwai waɗanda bai gano ba ko kuma shi a tunaninsa ba su inganta ba. Za mu karanta wasu daga ciki a satin nan mai zuwa, alamin mai zuwa, a cikin littafin Musnad Ibn Majah. Dan za mu shiga babun fi fadail ashabu rasulillah idan Allah ya kai mu alamun mai zuwa. Ka ringa zuwa, za ka karu sosai kuwa. An gane Sunan Ibn Majah da muke yi. To sati mai zuwa za mu tashi, shi ma ya ware babi na 11 akan falalar sabon annabi kawai zai kawo. Kafin a cikin muqaddimarsa, kafin ya shiga littafinsa akan me da zai bayani akan ainihin hukunce-hukunce da sunnoni na annabi, me isa ya kawo babi a muqaddima babun falalar sabon annabi? Idan baka san falalarsu ba, idan baka san darajarsu ba, idan baka san kimarsu ba, ina fata an gane, addinin ka babu shi. Kuma dalili, abinda duk zai je roma na hukunce-hukunce ko waɗannan bayan Allah ne suka kawo shi. Abinda duk zai je roma na sunnonin annabi, waɗannan bayan Allah sahabbai su suka kawo shi. Ya kamata a cusa ma ƙaunarsu da son su da ganin ƙimarsu. Malam, tun tala-tala magabata suke da wannan nazarin. Shi yasa yanzu waɗannan mutanen suke ƙoƙarin a fitar da ainihin ƙimarsu da martabarsu daga zuciyarka. Da zarar an fitar da su daga zuciyarka, ba kai ba addini. Domin duk abin da za a kawo ma na sharara Allah, na hadisan annabi, su ayi suka kawo? Da Allah jama'a, su suka kawo su? Sabon annabi su ne makaranta na farko ko? To da zarar an ce yau ka rena su, ba ka ganin kimar su, ba ka ganin darajar su, da Allah abin da suka faɗa za ka yadda? Gashi nan kuwa wurigi suke da Buhari. Billahi lazi, wannan jabberin sai da ya sa mutane a garin nan, yaransa da ya ja hankali, suna ɗaukar Buhari suna wurgi saboda yawon Imam Bukhari sharri da kazabi. Dama abin da yake buri kenan, abin da yake so kenan. To kuma in aka ce yau ba Buhari, ba su Muslim, ba Abu Dawud, su suka rawaito hadisan sabban annabi ko? Allah za yi addini ga kuwa zai muku bayani kenan. Ƙarshe sai su yi muku bayani ga irin maganganu ga wanda za su zo muku da hadisan da za ku ɗauka kenan. Kaga za a yi ta iskanci ne da kafirci a duniya. Dan Allah ana ganewa? Shi ne kaji dalilin da Ibn Majah ya ce a cikin muƙaddimarsa ya kawo. Menene malam? To wani ne akwai wanda za su shafa, wanda suke buƙata a ba su. Ani an shafa mun malam, wanda duk suke da buƙata. A malam, bana jin komai ni dai, gaskiya bana jin komai. Da Allah jama'a kuna ganewa? Akwai su da dama. Akwai wani bawan Allah ana ce ma Ahmad Abu Nada, babban malami ne. Ya yi wani littafi sunansa Jami'ul Fada'ili ko Aljami'u fil Fada'ili. Sunan littafin kenan. Littafin yana da kyau, wajen 10 ne. Aljami'u fil Fada'ili, duk wani abu da yake da falala zai tattaro mashi kawai haka yi malam. Duk wani abu a addinin Allah da yake da falala kuma ingantacce zai kawo ma. To shi ma nan ya kawo falalar sabon annabi. An gane, tunda ya ce Aljami'u fi Fada'il Sahaba, a nan ma zaka ga wata falalolin ta sabon annabi na sayyidina Abubakar wanda wannan bawan Allah bai kawo ba. Ma'ana dai ina mai jan hankalin mu, karka ɗauka wannan falala da sayyidina Abubakar da malamin nan ya kawo ya gama ko su kenan. A'a, akwai ɗaruruwa da bai kawo ba, bai riske su ba ne. An gane ko? Kuma a'a, ya takaita ne ko iya waɗanda ya riska kenan. Da Allah ana ganewa? Akwai da dama waɗanda kuma sun inganta, kamar ba ya alƙawari ba zai kawo waɗanda suka inganta. Akwai waɗanda da dama sun inganta bai ɗauko su ba, wataƙila ko bai gansu ba, ko kuma wataƙila yana ganin shi bai isa inganta a wajensa ba. Allahu alamu. Fadail Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattabi. Za mu shiga waziri na biyu, wazirin annabi na biyu. Kun ji ba?
Sai na Usman ba shi ya gaya musu?
Ba shi me ba?
Tallata masa.
Su ne. Sai na Abubakar yana tunasantar da mu ne, ba shi kaɗai ba ne shi ya tallata wa sai na a'a, da wasu dai daga ciki, da wasu dai kamar dai asharatul mubashshiruna, akwai Sa'ad dan Abi Waqqas, akwai Usman din, akwai sayyidina Zubairu. Duk sayyidina Abubakar shine sababin musuluntar su. Ina jin da wasu ma na dan manta. An gane, duk aiki, duk falalar da ainihin sayyidina Usman ya samu, duk ladan da sayyidina Usman ya samu, Sa'ad dan Abi Waqqas ya samu, an gane, Abdullahi dan Zubairu ya samu, sayyidina Abubakar ne sababi.
Wannan ina ɗaya daga cikin falalar Sayyidina Abubakar da darajar Sayyidina Abubakar. Ina jin sun kai wajen manya-manyan sabbai wajen guda bakwai wanda duk Sayyidina Abubakar shi ya tallata musu musulunci, suka yarda suka karɓa, shi ne sababin shigar su musulunci. Yana da falalarsu, yana da ladansu. A taƙaice dai ina son nuna ma ba shi kenan ba, falalar Sayyidina Abubakar suna da yawa. An gane, ka ƙara bincike, an gane, suna nan, an ƙara kawo su, suna nan da yawa. Na gama wani littafi na bawan Allah, wani babban shehi Ahmad Abu Nada, sunan littafin nasa Aljami'u fi Fada'ili fil Fada'il. Yayi Aljami'u fi Fada'il Sahaba, ya kawo falalar sabon annabi da dama, ta sai da na Abubakar din da dama, wanda wannan bawan Allah bai kawo ba. Fada'il Amirul Mu'minina, falala ta Amirul Mu'minina Umar dan Khattab, wazirin annabi na biyu. Fadala Umar bina abi fadala Umar ba'da Abi Bakr, falalar sayyidina Umar bayan Abi Bakar. Bayan sayyidina Abubakar babu wani mutum mai falala kuma, na fata an gane, sai sayyidina Umar. Gashi zai kawo ma Umar bin al-Khattabi bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyahin ibn Abdullahi bin Qurdin, gahi nan ƙasa na sauka, bin Razahin bin Adiyin bin Ka'ab bin Lu'ayyin. Kajin da suka haɗu da annabi ko? Ka'ab bin Lu'ayyi ko? Anan suka haɗu da annabi. Saboda haka duk daman kama ake cewa dangin yadiya ne. In dai kaji an ce mutum ba ƙureshe ne, to yana da haɗaka da annabi. In dai ba ƙureshe ne, yasa annabi duk ƙureshawa yan uwansa ne malam, ko ta kusa ko ta nesa. Ya haɗu da sayyidina me? Sayyidina Umar ta hanyar Ka'ab bin Lu'ayyin bin Galibin al-Qurashi al-Adawi. Anan suka bambanta da shi. Shi Adawi ne, shi kuma sayyidina Rasulullahi Hashimi ne. Ina fata an gane. Ai akan haɗu sai ga ɗan wane da ɗan gani. An kiyaye da kyau ko? Ɗan wane da ɗan gani. Abu Hafsin Amirul Mu'minina wa ummuhu, sunan babarsa Hantamatu bintu Hashim bin al-Mughira al-Makhzumiyya, kaza qala Ibn Zubair, haka Ibn Zubair yace. Warawa Abu Nu'aymin min dariqi Ibn Ishaqa annaha bintu Hisham, babarsa yar Hisham ce, ukhta Abi Jahlin, yar wa Abi Jahl ce, babansu da Abu Jahl, babarwa babu sayyidina Umaru, duk dangin yadiya ne, dangin su ɗaya. قال الإمام البخاري، إمام البخاري يفدا يتي: حدثني محمد بن حاتم بن بزيج حدثنا شاذان حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة الماجشون عن عبيد الله عن نافع دغ نافع عن ابن عمر دغ ابن عمر رضي الله عنه قال يتي: كنا في زمن النبي. عبد الله دان عمر صحابن النبي ne, ya ce mun kasance a zamanin annabi yana raye, ana kuma saukar da wayi. Shine mahallin karatun. La na adul bi Abi Bakarin ahadan, ba ma kwatanta wani a falala da daraja, ba ma kwatanta wani da sayyidina Abubakar. Summa Umar, sannan sai mu ce bayan sayyidina Abubakar a falala da daraja sai sayyidina Umar, ba ma kwatanta shi da wani, sai mu ce shi yake sayyidina Abubakar a falala da daraja. Summa Usmanu, ya ce sai mu ce a daraja da ɗaukaka bayan sayyidina Umar sai sayyidina Usmanu. Summa natruku ashaban nabiyyi, ya ce sai kuma mu kyala sahabban annabi, la nufadilu bainahum, ba ma cewa wani ya ni. Daga kan sayyidina Usman muke tsayawa. Ba a taba saukar da wahayi an ce abin da muka yi ba daidai ba ne. Shine mahallin karatun. Dan ya ce fi zamanin nabi, ku ringa ji da kyau. Wannan shine ya nuna Allah ya yarda da abin da suka yi. Dan da bai yarda ba zai saukar da wahayi ce kar ku ƙara, wani ne wanda ya fi shi daraja. Amma a wannan zamanin in mun tashi za uruguru muke faɗa, kowa yana ji. A gaban annabi ma mun sha faɗe, babu wani mutum da ya kai sayyidina Abubakar falala da daraja bayan annabi. Daga shi sai mu ce sai sayyidina Umaru. Alhamdulillah. Daga shi sai mu ce sai sayyidina Usmanu. Ya ce sai kuma mai shiru, ba ma ƙara cewa wani ya fi wani daraja, ko mu ce daga shi sai wane, sai wane, sai wane. Sai sa ka gama a zamanin sabon annabi da aka zo zaɓi, sai suka zaɓi sayyidina Usmanu, suka iyalin sayyidina Ali a halifancin ma, saboda wancan abu da aka tafi a kai. Dan Allah ana ganewa, Allah ka datar da mu. Wannan ita ce falalar da sayyidina Umar ayi ko mun je yanzu bayan baka ji ya ce ba'da ba, fadlu Umara ba'da Abi Bakr.
In dai bayan sayyidina Abubakar ne, to ba wanda ya fi falala. Shi yake bin sayyidina Abubakar a falala. Kuma malam ya ce bisharatun, busharatun li Umar, bushara, bushara da aka rinƙa mata gidan aljanna. Busharatun ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, busharori ba ga jami'i ba ne. Li Umara da annabi yau sai na Umaru, busharori da aka yi mata gidan aljanna. قال الإمام البخاري: حدثنا يوسف بن موسى حدثنا أبو أسامة قال حدثني عثمان بن غياث حدثنا أبو عثمان النهدي أنا أبي موسى الأشعري yake nufi. Kale yace kuntu ma annabi ko na kasance tare da annabi fi haidin, a wata gona, min hidanil madinati, daga gonakin Madina. Har yanzu gona tana nan a kusa da Quba, tana nan kusa da Quba. Faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, fasta fataha, ya nemi a buɗe. Faƙala annabiyu, sai annabi ya ce iftah lahu. Ai mun karanta hadisin, dogo ne a wata ruwayar, cewa iya Rasulullahi, zan zama ma shamaki yau, zan tsare ma ƙofar nan. Yace je ka tsare man, karkar da kowa ya shigo da izini na. Shine sababin tsayawarsa a nan din. Sai wani ya zo ya nema buɗe, ya ƙwanƙwasa, he na buɗe. Sai annabi ne ya annabi ya ce iftah lahu, je kaka buɗe masa, wa bashirhu bil janna, kai mabishara da gidan aljanna. Fa fatatu lahu, sai na buɗe masa. Fa idza huwa Abu Bakarin, sai naga sayyidina Abubakar ne. Fa bashartuhu, nan ne mabishara da sai da cewa annabi ya ce ai mabishara da gidan aljanna. Bima qala Rasulullah, ne mabishara da abinda annabi ya faɗa. Fa hamidallah, anan sai na Abubakar ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah. Sun maja rajulun, sai wani mutum ya zo, fasta fataha, ya nemi a buɗe. Faƙalar nabiyu, sai annabi ya ce iftah lahu, sai kaka buɗe masa.